Abin da yake kawo matsaloli a cikin rayuwa shine mantawa da sakamako, mantawa da sakayya. Misali, mutum ya kashe mutum. A lokacin da ya kashe mutum ɗin, kowa hankalin shi ya tashi da zafi. In kotu ta yanke hukunci a je a kashe shi, akwai wanda zai tausan shi? Sai a ja magana, a ja magana, a ja magana, shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, wancan barnan da aka yi kowa ya manta. Sai ran da aka ga dama aka ce to, aka je aka yi shari'a, aka ce an zartar mishi da hukuncin kisa, to sai ga yau kowa yana tausaya mishi saboda wancan an manta da shi. Da lokacin ne aka zartar da wannan hukuncin, ba wanda zai tausaya mishi, sai a je da shi a kashe. To yasa jan maganan din, a ja maganan da bata cancanci a ja ta ba, a kai ta wani lokaci din, yana cikin abin da ke kawo, ke sa illa a cikin rayuwa. An fahimta?